Tsohon shugaban ƙasar Najeriya Dr. Goodluck Ebele Jonathan ya maida martani ga wasu da suke kiransa kan ya fito takarar shugabancin Najeriya. Kasancewar ya yi karo ɗaya ne, yana kuma da damar da zai sake maimaitawa a karo na biyu. Su dai waɗanda suke ta kiraye-kirayen nasa sun samu ganawa da shi, sannan saƙon ya isa gurin shi. Yayin da ya maida martani kuma ya ƙalubalance su cewa da yawa daga cikin waɗanda suke kiran ya fito takara matasa ne. Yayin da kashi 75 na matasan da ke kiransa ya fito takarar shugabancin ƙasan ba su da katin zaɓe. Wanda hakan ko da ya fito babu wani abu da za su iya tsinanawa ko kuma su taɓuka a wurin zaɓen nasa ko nasarar nashi kamar yadda ya ikirari. Ya ce shugabancin na ƙasa kamar Najeriya ba wai wasan kwamfuta ba ne wanda kowa zai iya yi ya sauka kana ya yi nasara. Sannan ya yi kira ga dukkanin 'yan Najeriya da kowa ya mallaki katin zaɓensa, ya tanada shi kuma ya tabbatar ya bi duk wani ƙa'ida da hukumar zaɓe ta ayyana lokacin zaɓe. A yayin martani da ya yi lokacin da yake cewa zai tsaya ko ba zai tsaya ba, ya ce ya gode da wannan karramawa da aka yi masa domin an masa kyakkyawan zato ne ganin cewa ya taɓa yi sannan kuma zai iya. Sai dai ya ce zai ci gaba da tuntuɓa wasu daga cikin 'yan Najeriya da ka iya taɓuka abin arziki ko kuma masu iko da kuma ƙarfin taimakawa hakan zai yiwu ko ba zai yiwu ba. Kada ku manta ku kasance da wannan tasha mai albarka, sannan ku danna mana subscribe, ku yi like, ku yi share wannan bidiyo domin samun ingantaccen rahoto da zarar mun ɗaura. Yayin da Jonathan ya ce zai tuntuɓi mutane domin ganin yiwuwar hakan ko kuma akasin sa. Shi dai Goodluck Ebele Jonathan shugaba ne da ya yi wa'adi sau ɗaya, sannan ya ƙarasa sauran wa'adin mai gidansa, wato marigayi Alhaji Umaru Musa 'Yar'adua. Allah ya ji ƙansa ya gafarta masa.
Young people, you must be involved in the electoral process. If I ask how many of you have your voters cards now, probably 50% of you don't even have voters cards. And you're asking me to go and contest the election. So you must be patriotic. You must participate in the electoral process. Yes, you are asking me to come and contest the next elections. Presidential race is not a computer game. But I've heard you, and I will consult widely. But the most important thing is in Nigeria that the young people will have hope. These things could be done by any other person, may not necessarily be Jonathan. But I've heard you. I will consult, and probably, of course, the race is getting close. Thank you so much.
God bless. Thank you.